Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin daga nan ɗakin watsa labaran BBC. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. A Najeriya, wasu da ake zargin 'yan Boko Haram ne sun hallaka a wani hari a birnin Maiduguri. Ƙungiyar IS ta ɗauki alhakin harin ƙunar baƙin waken da aka kai jiya a wani wurin ibada a Pakistan. Fiye da mutane 70 ne suka hallaka. A nan Birtaniya kuma za mu sadu da wasu 'yan gudun hijira waɗanda ke koyar da harsunansu da kuma al'adunsu don samun abin hannu. A Najeriya, wasu mutane tara da ake zargin 'yan Boko Haram ne sun hallaka a wani harin da aka kai a daren jiya a birnin Maiduguri, wanda shine mafi muni a cikin watanni da dama. Wasu mata uku 'yan ƙuna baƙin wake sun tarwatsa kansu a wajen garin, inda suka kashe kwararen hula biyu. Daga Maidugurin ga rahoton Ibrahim Isa.
Nan dai tashar mu na garage, wato inda aka kawo hari daren jiya kenan, inda aka kona akalla motocin kutuka ɗauke da kayan masarufi 13. Wannan hari dai ana zargin cewa mayaƙan Boko Haram ne suka kawo shi, kuma sun yi amfani ne da rokoki da kuma bama-bamai, inda akalla 'yan kunar bakin wake mutum biyu suka kai harin, yayin da kuma aka ci gaba da harba rokoki aka kona waɗannan motoci. Bincike ya tabbatar da cewa akalla mutum 17 ne suka raunata, ciki har da 'yan ƙato da gora ko Civilian JTF mutum shida da a halin da ake ciki suke asibiti suke karɓar magani. Kuma kamar yadda za a iya gani nan, jami'an gwamnatin jihar Borno ne, ciki har da gwamna, suka kawo ziyara wannan wuri don ganewa idanunsu abin da ya faru. Irin waɗannan hare-hare dai na daga cikin salon da mayaƙan Boko Haram suka runguma suna kai hari a birnin Maiduguri da kuma sassa daban-daban a shiyar Arewa maso gabashin Najeriya da nufin cusa tsoro a zukatan al'umma.
To, ɗaya daga cikin mutanen da motocinsu suka ƙone ya yi wa BBC ƙarin bayani kan abin da ya faru.
Jiya mun fito za mu tafi ne, sai har yanzu a akalla ba mu samu tafiya ba aka kai sora. Aka samu aka kai sora, yan muka zo muka faffaka motocinmu cewa gobe da safen Allah ya kai mu za a zo a kai mu. Shine muka faka a nan muka shiga cikin gari. Da gari Allah ya waye muka fito muka samu labarin cewa wata bawan Allah ne ta zo da bom, bom ya tashi ciki. Wayansu motocin ma 'yan gora suka taimaka suka jajjanye daga gurin, shine wa'anda suke da kaya sun yi nauyi ba a samu an janye ba, shine wuta ya cinye.
To, a Pakistan kuma dakarun tsaro sun kai samami a dukan faɗin ƙasar tare da hallaka ko kuma kama mutane da yawa da ake zargin 'yan gwagwarmaya ne. Hakan ya biyo bayan harin ƙuna baƙin waken da aka kai jiya a wani wurin ibadar Sufawa a lardin Sindh. Fiye da mutane 70 ne suka hallaka, wasu ɗaruruwa kuma suka jikata. Ƙungiyar IS ta ɗauki alhakin kai harin. Ga Suwaiba Ahmed da ƙarin bayani.
Hubbaran ya cika makil da mutane don yin addu'o'i na musamman da suka saba yi duk daren Alhamis. Sai kawai wannan abu ya faru. Masu jihadin sun yi amanar musulman da ke zuwa hubbare irin wannan sun yi ridda kuma suna yawan kai musu hari. Iyalan waɗanda suka rasa rayukansu sun fara binne masoyansu. Ɗan wannan matar mai shekaru 13 na cikin waɗanda aka kashe, kuma kawunsa ya bayyana baƙin cikinsu.
Ya kawo ziyara ne ga hubbaran. Wasu marasa imani sun dasa bam a wurin. Shi kam ya yi shahada. A hannuna ya girma, na ɗauke shi kamar ɗana saboda ban taɓa haihuwa ba. Allah zai saka mana.
Jama'a na ta nuna fushinsu a kusa da hubbaran, inda mazauna wajen suka yi artabu da 'yan sanda waɗanda suka ce ba su yi wani ƙoƙari ba domin dakatar da ɗan ƙunar baƙin waken.
हर आंख रो रही है, बस सिक्योरिटी नहीं थी जो।
Kowa na ta zub da hawaye, babu cikakken tsaro a wajen. Mun sha faɗa wa 'yan sanda da sauran jami'ai cewa babu tsaro a nan, amma ba wanda ya saurare mu.
कभी भी कुछ भी हो सकता है।
An tsaura matakan tsaro a wuraren da ake gani za a iya kai wa hari kamar wannan hubbaran na sufaye. Jami'an tsaro sun ce sun kashe gwamman masu fafutuka a samaman da suka kai a dukkan faɗin ƙasar. Sai dai kuma yanzu haka an kai hare-hare biyar cikin kwanaki 5 kenan a Pakistan waɗanda ƙungiyoyi daban-daban suka kai. Wani ɓangare na Taliban a Pakistan ya lashe takobin ci gaba da kai hare-haren bama-bamai. Ba a san dai ko wannan harin da ƙungiyar IS ta kai ba na da alaƙa da wannan ikirari. To amma mutane da dama a nan na fargabar cewa yanayin tsaro ya taɓarɓare tun bayan da aka samu raguwar tashe-tashen hankula a ƙasar.
To, za ku iya samun wasu bayanan akan harin na Pakistan da ma wasu labaran a shahinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula.
Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Rahotanni sun ce sojojin Turkiyya sun hallaka mutane 45, ciki har da ƙananan yara 18, a kwanaki biyun da suka wuce a har-haren da suka kai a garin Albab na Siriya wanda ke hannun mayaƙan IS. Waɗannan hotuna daga kamfanin dillancin labaran Thika mai goyon bayan 'yan adawa suna nuna 'yan adawa masu samun tallafin Turkiyya suna harbi da manyan bindigogi. Hukumomin Kenya sun ce shirinsu na sa ido kan hanyoyin sadarwar wayar salula shiri ne na neman gano wayoyin bogi, ba wai suna so ne su yi leƙen asiri ba. An umarci kamfanonin wayar salular da su girka na'urorin da za su taimaka musu wajen sauraron abubuwan da masu waya ke cewa da karanta saƙonni da kuma ganin hada-hadar kuɗaɗe. A Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, gamayyar ƙungiyoyin 'yan adawa ya miƙa sunan Felix Tshisekedi a matsayin ɗan takara a mukamin firaministan ƙasar a gwamnatin wucin gadin da za a kafa. Felix ɗan marigayi Etienne Tshisekedi ya ce a shirye yake ya sauke wannan nauyin. 'Yan gudun hijira da yawa da suka tare a nan London bayan sun tsere daga ƙasashensu sakamakon yaƙi, ƙwararrun ma'aikata ne. To sai dai duk da haka suna fuskantar wahalhalu wajen samun aiki. Amma a yanzu wata jami'a tana gwada wani shiri wanda a ƙarƙashinsa irin waɗannan 'yan gudun hijirar za su iya yin amfani da harsunansu don taimaka ma wasu. Ga dai rahoton Isa Khalid.
Zanubiya ta zo ne daga Siriya, kuma ɗaya ce daga cikin 'yan gudun hijira 117,000 da gwamnati ta san da zamansu a Birtaniya. Tana taimakawa ɗalibai su koyi harshen ta na asali, wato Larabci, tare da fatan samun aikin yi.
Zai bani damar sanin makamar aiki da yake ina son koyarwa. Don haka wannan zai taimaka min sosai wajen zama malamar makaranta. Duk da cewa ina da digiri na biyu a fannin ilimi, ba a bani damar shiga makarantu ba.
Ƙungiyar Chatterbox na ta ƙoƙari domin sake duba yadda za a taimaka wa 'yan gudun hijirar da ke da ƙwarewa. Mursal, wadda iyayenta suka tsere daga Afghanistan tun tana yarinya, ita ta kafa ƙungiyar.
Ba abu ne da za ka taɓa son fuskanta ba. Ka yi tunanin yadda za ka yi idan wani mummunan abu ya same ka wanda ya fi ƙarfinka.
Cibiyar nazari ta SOAS a nan London ta amince ta fara tsarin koyar da harsuna ta yadda ɗalibai za su fahimci al'adun masu amfani da harsunan.
Ina jin abu ne mai kyau a gare su saboda ka taho ka bar komai, ka isa ƙasar da kake ganin ba za a karɓe ka ba, kuma idan wani ya ce ina sansani ko kai waye, ina son ka taimaka min, to aiko ina ganin wannan babban abu ne.
Muna tana zanen gidaje ne a birnin Damashka, har yanzu wasu 'yan uwanta suna can kuma tana tuntuɓar su kullum.
We are live in war.
Muna zama ƙasar da ake yaƙi yana da matuƙar wahala. Ba za mu iya tsayawa ba. Zan fi so a ce na zauna a ƙasata. Ba zan so na bar ƙasata ba, to amma ba yadda za mu yi a irin wannan yanayi.
Yanzu haka kuma ƙungiyar Chatterbox na neman wasu jami'o'in da za su taimaka wa 'yan gudun hijira su sami abin yi.
To idan muka shiga fagen wasanni kuma, Arsene Wenger ya ce ko shakka babu zai aikinsa na manaja a kakar wasanni mai zuwa, ko a Arsenal ko kuma a wani club na daban. Jita-jitar da ake yi game da makomarsa ta karu bayan Bayern Munich ta lallasa Arsenal da ci 5-1 a gasar Champions League. A ƙarshen wannan kakace kwantaragin Arsene Wenger ɗan Faransa za ta ƙare. Kamar kuma mu duba gasar cin kofin hukumar ƙwallon ƙafa Ingila ko FA Cup wadda za a buga a ƙarshen mako. A gobe Burnley za ta fafata da Lincoln, Manchester City kuma da Huddersfield, ita kuma Chelsea za ta tunkari Wolves. A ranar Lahadi Fulham za ta fafata da Tottenham, Blackburn kuma da Manchester United. To za ku sami dukan waɗannan labaran idan kuna so a shahinmu na intanet wato bbchausa.com. Za ku kuma iya tafka muhawara akan labaran da ma wasu a dandalinmu na BBC Hausa Facebook. Akwai kuma labarai da ɗumi su a shahinmu na Twitter wato @BBCHausa. Amma yanzu Ashitu Musa ke muku fatan alheri daga nan London.